Fatima Abubakar. Muna godiya Zannan Bungudu. Allah ya saka alheri. An bani makilin, an wanke min baki, an bani brush. Muna godiya Zannan Bungudu. Allah ya saka alheri.
Ta, Bungudu sai madalla, kowa na tabbatin godewa. Kawari jurewa, manufin gudu mun dacewa. Babu batun rainawa, mun gode da mun karawa. Zanna abin kirki yayi, kowa na ta faɗa ko gobe. Zanna tsayayye ne shi idan baya mana kyautar zobe. Dan wani sun gode da har yan Bungudu sai dai yabe. Zamfara duk ta shaida. Masu ruwa sai randa. Kyala su karya huda. Tanaji shanu.
Za mu so a gabatar da sunan.
To, a taƙaice sunana Manir Isa a sunana.
Ya za ka bayyana da gudunmawarka jin daɗin kana ɗaya daga cikin da suka mallaki magunguna da sauran abubuwa na amfana?
To, gaskiya abu ne wanda yake duk mutum yana neman irin wannan taimako, ko ba gaskiya ba, ga irin ma cikin yanayin da ake cikin yanzu, ko ba gaskiya ba. Gaskiya muna godiya sosai, Allah ya saka mai alkhairi. An ba mu magani, sannan an ba mu makilin da brush wanda za mu je mu kula da lafiyar haurinmu. Ubangiji Allah ya saka mai alkhairi.
Huda, filla ado na yi sanda. Mai rawa da kairi ne, masu raban jari ne, mai gidar mai ko ne, Bungudu shi zani ne, Zamfara sun ga ne, kowa na masa fatan game.
Sunana Aisha Muhammad.
Ok, za mu so ki mu jama'a bayanin cewa abin da kika amfana da su ne za su.
Gaskiya alhamdulillahi, na gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo muna wannan bawa mai taimakon mu, mai son ci gaban mu, kuma mun gode. Allah Ubangiji ka saka musu da alheri.
Kina ɗaya daga cikin wanda sun ka amfana da abubuwan da kika gani da hannunki. Me za ki gabatar da gudunmawarki ga sauran jama'a 'yan uwanki wanda sun ka amfana da wannan?
Gaskiya mun gode sosai, Allah Ubangiji ya saka mishi da alheri. Da haure na yana man ciwo, yanzu kuma sakamakon zuwa wannan bawa an man ciko, kuma gaskiya na ji daɗi sosai. Allah Ubangiji ya saka mishi da alheri. Da muna samun ire-iren su da yawa, to da mun gode ma Allah. Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka su, ya musu jagora, ya tsaya musu a dukkan lamuransu. Mun gode, Allah ya saka da alheri.
Su suka zama shaida ta don kayi musu komai kame. Ga wata yarwa ka ta kanin na yi maka sun amsa min. Zamfara sun yarje min, har suka dan tafa min. Su duka sun ce amin. Alkawari sun kai min. Gobe biki za su yi min. Mai da'awar kirki ne. Zanna kashin gwiwa ne. Abdulmaliki wanne. Zamfara dai shaida ne. Tashi akwai gwagwagwa. Kasi mana ƙaryar zuga. Bar su da ƙaryar riga. Je ka ka ɗauko guga. Ba mu mu ebo gobe mu sha.
Ba mu mu ɗebo gobe mu sha.
Karkabu yan aiki na sha.
Karkabu yan aiki na sha.
Masu busha sha sha na asha.
Masu busha sha sha na asha.
Za mu so ka gabatar da sunanka ga masu kallon.
Sunana Zayyano Hashim Gusau, DSA, DHT, NDDTH, HNDDTH, HND, DST, PGDE in
Duba da kana ɗaya daga cikin mutanen da suka yi ta ƙoƙarin haɗa wannan horar One Day Dental Program ɗin, wani bayani za ka ma jama'a don samun wanda suka amfana da wannan gajiya ta wannan foundation?
To, da farko dai kamar abin da zan ce shine zan fara da alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wato ita wannan ƙungiya ta Dr. Sabitu Magaji Tsafe in support of Zannan Bungudu Honorable Abdulmalik, dan majalisar tarayya mai wakiltar Bungudu da Maru, a matsayina na coordinator nashi wanda ka kula da yankin garin Gusau da kewaye. Shi Dr. Sabitu Magaji Tsafe ya ga cewa a matsayi ne na likita ya kamata ya wani initiative wanda ya shahi harkar lahiya, wanda kuma zai taya aboki nai, amini ne, Honorable Zannan Bungudu a ganin cewa bukatoci ne da kuma abin da an buƙata ta nan gaba na shekara ta 2027 sun tabbata. Shi na sai initiative ya ce a aiwatar da wannan aikin lafiya. To, duba da cewa field ina ne, matsayina na ɗan siyasa Kuma shugaban wannan gidauniya, kuma field ɗina ne abin da ya shafi harkar baki, na ga cewa ya kamata a ce mun aiwatar da wannan aikin baki a garin Gusau da kewaye ne, wanda muka ba da sanarwa a gidan rediyo da kuma gidajen tibubbuka daban-daban kusan sati guda kamin a aiwatar da wannan aikin, wanda kusan jiya ma sai da na kashe wayoyina. Akwai inda na kira ni daga Gumi, wasu daga Zurmi, wasu daga Anka, wasu daga Bakura, wasu daga Bungudu, wasu daga Tsafe. Na ce musu, to ai wannan kusan sample ne, somin taɓi ne a garin Gusau, kawai an iyakance shi ne a garin Gusau. Amma dai mun ba su haƙuri, mun san da cewa ayyukan Zannan Bungudu hannu ne wanda ya kamo ko ina. Mun san da za a faɗaɗa kuma abubuwan za su zama na cewa an buɗa su sun kai duk inda ya kamata. Ɗaya daga cikin ayyukan da mun ka aiwata a wannan makaranta ta Baharajul Bahrain College, suna ɗaya daga ciki akwai extraction, ma'ana cire haure in buƙatar hakan ta kama, an yi shi kyauta, kusan duk kun ɗaɗɗauka. Sannan kuma akwai cikon haure, wanda in buƙatar za a cike ma haure, akwai permanent, akwai temporary, akwai na ɗan lokaci, akwai kuma wanda zai kuma ɗauki lokaci for life and forever, wanda ko ƙashi ana iya ci. Sannan akwai wankin baki, wanda a al'ada ta harkar wankin baki ga shekara ana buƙatar ka yi wankin baki so biyu, ka tai asibiti ka yi wankin baki so biyu. To shi ma wannan mun aiwatar da shi a cikin wannan program namu da muka aiwatar. Sannan akwai fluoride therapy. Wannan sinadarai ne wanda aka sa mutum ga haƙora saboda haƙora ne su inganta kuma su yi quality, su yi ƙarfi sosai. Sannan kuma akwai awareness da muka ba da, wanda muka faɗakar yadda mutum zai kula da baki ne da yadda zai kula da tsaftar baki ne. Sannan akwai abubuwan da za mu ba da kama daga abinci, tunda mun aje mutane daga ƙarfe 10 har zuwa yanzu ga ya ƙarfe 2, kusan ko rabi ba mu yi ba, kusan ma mun wuce reaching target ɗinmu na mutum 100 da mun ka tsara cewa za mu yi mawa. Za mu ba su abinci kyauta, take away, wanda yana ɗauke da nama da kuma kwai a ciki, tare da kuma lemu da kuma ruwa a cikin take away nan. Sannan za mu ba da brush na wankin baki da kuma makilin na wankin baki. Sannan kuma za mu ba da abun kwalkwalar haƙori, wanda duk abin da mun ka faɗi da abin da an ka faɗi ga sanarwa kusan duk kun ɗauka kuma kun ga cewa mun aiwatar da wayannan abubuwa. To kaɗan daga cikin abubuwan da mun ka aiwatar duk a kyauta ƙarƙashin wannan gidauniya ta Honorable Dr. Sabitu Magaji Tsafe, in support of Zannan Bungudu 2027.
Duba ga wannan gidauniya ta yi aiki tuƙuru wajen gabatar da ayyuka kyauta da kuma wayannan abubuwan da ka lissafa, su makilin, su brush, har da kuɗi na ga an ba transportation da abinci. Ya kake ganin sauran 14 local governments, kana ga ayyukan za su isa har ta wurin su?
Ito gaskiya ba ƙaramin ƙalubale gare mu ba, saboda tun ran da muka ba da sanarwa gidan rediyo da kuma online TVs da muka ba da conventional da muka ba sanarwa, wallahi jiya sai da wayata ta yi shutdown, sai da na kai da ma na kashe waya, saboda kamar yadda na gaya ma da farko, local government da dama sun ta tuntuɓan mu ya za a yi, za su zo ne. Mun ka ce masu abu ne wanda ya shafi garin Gusau, amma mun san da cewa shi shugaban abun, mai gidan abun, jagoran abun zai gani kuma zai ga yadda an ka aiwatar da qualitative aiki, kuma hakan zai sa ko mutane mun san ɗaiɗaiku za su yi ƙorafi wuri ne, zai yi ƙoƙarin neman mu domin mu ƙara buɗa wa'annan ayyukan mu ga mun aiwatar da shi local government 13 da yardar Ubangiji.
Me ya saƙonka ga jama'a da suka amfana ga wannan shirin?
To saƙo na gare su, ya kamata su yi addu'o'i dangane da wannan abu da suka samu kyauta, wanda inda asibiti za ka je, na farko sai ka buɗe kati, sai ka yi zaman ganin likita, sannan kuma za a yi clerking ɗinka, sai ka yi depositing irin FMC, sai ka yi depositing kamin ma ka ga likita, sai ka biya kuɗin ganin likita. Sannan idan ka ƙare za a rubuta ma magani, sannan za ka biya kuɗin aikin da aka yi ma. At least za ka ga simple procedure ya kaɗan za ka ga kana iya kashe kusan 15,000 zuwa 20, amma gashi kuma wannan aikin an yi ma shi kyauta. To don haka abin da ya kamata su yi addu'a da kuma fatan alhairi da ni initiative na wannan abun, domin in ga na ƙara buɗa shi, mu yi ƙoƙari irin ko garin Gusau a yi irin wona kama da ruwan ɓaure misali da rijiya, ya zama na duk waɗanga abubuwan sun kai. To su yi addu'a sosai domin ganin cewa Honorable Abdulmalik Zannan Bungudu ya samu nasara a shekara ta 2027.
Maraba da Zannan alkawari.
Maraba da Zannan alkawari.
Ga kyakkyawan albishiri.
Ga kyakkyawan albishiri.
Duk zance ya yaɗu gari.
Zamfara da zance ya yaɗu gari.
Sai da rake za a yi sukari.
Sai da rake za a yi sukari.
Masu haƙilo su yi uzuri.
Duk masu haƙilo ku yi uzuri.
Ranka ta kau za mu yi haka.
Zanna.
Mazan mu da mata siya.
Zanna.
Matasan Zamfara siya.
Zanna.
Tsofaffi ma siya.
Zanna.
Malamai ma.
Su yi haka. Masu gari masu yi haka. Talakawa layin dakan daka ne shi kardaka. APC ta haɓaka. Nan muka hau layi duka. Muna yin zanna, muna yin zanna.
Sunana Ibrahim Sidi Ahmad daga Ɗan Dutsen Gabas, Gusau.
A gaya kana ɗaya daga cikin mutanen da suka amfana da an masu aiki, kuma ga kuma da muka iya gani ka samu magunguna da abinci da envelope na transportation. Ya za ka bayyana farin cikin ka da wannan?
To, alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai da ya kawo mu wannan lokaci da muka samu kanmu a wannan kafa ta wato a Dr. Sabitu in support of Zannan Bungudu, a ƙungiya mai kula da gyaran hauru, dasa hauru ko kuma cire hauru a sa maka wani, da sauran wasu shirye-shirye na abin da ya shafi hauru. Da farko dai, a gwargwado na zama ina cikin beneficiary na wannan program da aka yi, kuma alhamdulillahi mun samu duk abin da ya kamata a wannan guri. Da farko dai, kamar yadda kuke gani, za ku ga ga magani an bamu, ga brush, ga maclean, sannan ga envelope, har da abinci wanda za ka ci a wannan guri. So wannan ba ƙaramin abun a yaba ba ne, kuma ba ƙaramin abun jinjina ba ne. Sai dai abu na biyu, ina so in yi jinjina asali ga wanda ya ɗauki wannan nauyi, wato Dr. Sabitu. Tsakani da Allah, Dr. Sabitu ya yi duk abin da ya kamata, kuma Zannan Bungudu ba ka da masoyi wanda ya kai irin ga Dr. Sabitu. Domin me? Wannan cire hauru ko harka kula da hauru, al'umma da yawa ba a Gusau ba, a kowane local government suna da buƙata da wannan aiki. Sai dai me? Ba su samu wanda zai zo ya musu wannan ɗawainiya ba. So wannan initiative da Dr. Sabitu ya kawo abu ne abun a yaba. Kamar yadda kuke gani, mutum 100 kawai aka ce za a yi mawa, amma kusan wasu ma dan sun tafi saboda ba su samu katin ba, wanda idan za a ba da dama, in za a raba ga mutum 1000 za su zo wannan guri ko fiye da 1000. Haka zalika duk inda ka je a local government, su kansu suna da buƙata da wannan aiki. Zannan Bungudu da ake yi don shi ya ga Allah dama, wato asalin tallafawa da kyautatawa da tausayawa aikin shi ne. Ya dubi wannan aiki da Dr. Sabitu ya zo da shi, ya duba domin a yi ma al'umma da suke sauran ɗaukacin local government, ba Gusau ba kawai. Wannan shine kira nawa. Allah ya sa a gama lafiya, kuma muna godiya ga Dr. Sabitu da Zannan Bungudu. Shi ma kan shi Zannan Bungudu, Allah shi biya mashi da dukkan bukatun shi. Allah ya saka mashi da alheri, Allah ya saka mashi da alheri. Mun gode.